Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana tare da saurare. Farko muhimman kanun su. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta saya wa Gwamna Abba Kabir Yusuf fam ɗin sake tsayawa takara a zaɓen shekarar 2027. Gwamnatin jihar Kebbi ta rushe majalisar gudanarwar Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Abdullahi Fodiyo da ke jihar. Gwamnatin jihar Nasarawa tare da haɗin gwiwar UNICEF za su gudanar da yi wa yara sama da miliyan 1 allurar rigakafin cutar shan inna. Rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta kama wani da ake zargi da aikata fashi da makami. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana Matashiya TV. A yau muna Juma'a 13 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 1 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurare. Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a jihar Kano sun saya wa Gwamna Abba Kabir Yusuf fam ɗin sake tsayawa takara. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya miƙa wa Gwamna Abba fam ɗin a yayin wani taron masu ruwa da tsaki a ranar Alhamis. Sayan fom ɗin dai ya zama alamar karɓuwar Gwamna Abba a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar a jihar. Masu ruwa da tsakin sun kuma amince da Shugaba Bola Tinubu a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa ɗaya tilo a jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta ce ta amince da takarar Shugaba Tinubu da Gwamna Abba ba tare da hamayya ba. Bayan Rabi'u Suleiman Bichi ya ayyana ƙudurinsa a yayin taron masu ruwa da tsakin na jam'iyyar da aka gudanar a gidan gwamnatin Kano. Ya ce a maimakon haka jam'iyyar ta amince da yin sulhu tsakanin masu neman takarar domin tabbatar da adalci da daƙile ruɗani a cikin jam'iyyar. Da yake miƙa fom ɗin ga Gwamna Abba, Ganduje ya ce shugabancin jam'iyyar, wato shugabannin jam'iyyar, sun amince da Gwamna Abba Kabir Yusuf a wa'adi na biyu. Tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje shi ne ya bayyana hakan tare da miƙa wa Gwamna Abba fom ɗin wato sake tsayawa takarar wanda jam'iyyar ta sake saya masa. Da yake jawabi, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Umar Haruna Doguwa ya ce tun da farko jam'iyyar ta shirya saya wa Shugaba Bola Tinubu fom ɗin sake tsayawa takara domin nuna goyon baya domin wato da kuma sake tabbatar da goyon bayan su, sai dai an riga su. A nan kuma gwamnatin jihar Kebbi ta rushe majalisar gudanarwar Jami'ar Kimiyya da Fasaha ta Abdullahi Fodi wato Fodiyo a Fusta da ke Aliero tare da sauke mataimakan shugabannin jami'ar guda biyu. Mataimakin shugabannin da abin ya shafa su ne masu kula da ilimi da gudanarwar jami'ar. Matakin dai ya biyo bayan nazari da shawarwari da wato da kwamitin da aka kafa domin duba al'amuran jami'ar. A cewar wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Alhaji Yakubu Bala Tafida ya sanya wa hannu, majalisar ta amince da rushe majalisar gudanarwar jami'ar ne bisa sakamakon binciken kwamitin. Sanarwar ta ƙara da cewa an kuma cire magatakarda da shugaban jami'ar yayin da aka soke naɗin Abba Muhammad Aduwa. Ta kuma bayyana cewa an naɗa Farfesa Sama'ila Arzika Mungadi a matsayin shugaban jami'ar ta ɗaya tare da wanzar da zaman lafiya da dawo da martabar ilimi. Ana kuma sanya ran shugaban zai kula da jami'ar har zuwa lokacin da za a sake gina sabuwar majalisar gudanarwar da kuma naɗin sabbin shugabannin. Gwamnatin ta ce matakin ya fara aiki ne a jiya Alhamis 30 ga watan Afrilun 2026 da ya wato 26. Gwamnatin jihar ta kuma yaba wa mambobin kwamitin bisa yadda suka gudanar da aikinsu. Gwamnatin jihar Nasarawa tare da haɗin gwiwar asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta ce tana shirin yi wa yara 1,550,705 allurar rigakafin cutar shan inna wato polio, wadda aka shirya gudanarwa daga ranar 2 zuwa 5 ga watan Mayun nan a jihar. Rahotanni sun ce gangamin zai haɗa da allurar rigakafin cutar shan inna da samar da abinci mai gina jiki da kuma kula da lafiya ta yau da kullum, wanda za a gudanar a cibiyoyin kiwon lafiya da aka ware a faɗin ƙananan hukumomi 13 na jihar.
Babban sakataren hukumar kula da lafiya a matakin farko ta jihar, Dr. Usman Sale ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a garin Lafiya a ganawarsa da manema labarai kan yaƙi da cutar. Sale, wanda daraktan gudanarwa da ma'aikatar wato da ma'aikata na hukumar Sunday Ayitono ya wakilta, ya bayyana cewa an gudanar da taron ne da nufin yin nazari a kan yaƙi da cutar na baya-bayan nan wanda aka samu kashi 93 cikin 100, ya kuma ƙara da cewa ana buƙatar ƙarin ƙoƙari don samun sakamako mai kyau. Ya bayyana cewa an gano matsalolin rashin abinci mai gina jiki a lokacin rigakafin da aka yi a baya, wanda hakan ya sa aka samar da cibiyoyin kiwon lafiya a yankunan da aka zaɓa domin magance matsalar rashin abinci mai gina jiki. Ya ce manufar ita ce yi wa aƙalla yara miliyan 1.5 allurar, kuma cimma hakan na buƙatar yaɗa sahihan bayanai. Ita ma da take nata jawabin, daraktan kula da abinci mai gina jiki a jihar, Solome Aya, ta ce za a aiwatar da shirin ne a ƙananan hukumomi huɗu da suka haɗa da Awe, Nasarawa, Keffi da kuma Toto. Masu kallo da sauraron mu, labaran ranar kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Borno, Abdullahi Askira, ya janye daga takarar sanatan Borno ta Kudu, inda ya bayyana goyon bayansa ga Sanata Muhammad Ali Ndume mai ci. Askira dai ya daɗe a Majalisar Dokokin Jihar, wanda ke wakiltar Askira tun a shekarar 2007. Mataimakin shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a cibiyar 'yan jaridu da ke Maiduguri a ranar Alhamis. Askira ya ce ɗaukar matakin wato ya ɗauki matakin ne bayan tattaunawa mai zurfi, musamman ganawar da ya yi da Gwamna Babagana Umara Zulum. Ya ce a don haka yanke shawarar janyewa daga takarar a hukumance domin maslahar babban jam'iyyar APC ta shiyyar Borno ta Kudu da kuma jihar Borno baki ɗaya. Ya yi kira ga ɗimbin magoya bayansa da ke faɗin ƙananan hukumomi tara na shiyar da su amince da matakin da ya ɗauka su kuma goyi bayan Sanata Ali Ndume. A nan kuma rundunar 'yan sanda a reshen jihar Katsina ta kama wani matashi mai shekaru 28 da ake zargi da fashi da makami tare da kama wasu da ake zargi da aikata laifuka. Kakakin rundunar 'yan sanda a jihar, DSP Abubakar Sadiq Aliyu ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Alhamis a Katsina. Ya ce wanda ake zargin mai suna Abdullahi Abdullahi an kama shi ne biyo bayan samun sahihan bayanan sirri da shalkwatar wato da ofishin 'yan sanda na Musawa ya samu. Sadiq Aliyu ya ce wanda ake zargi ya amsa laifin haɗa baki da ɗan uwansa wajen aikata laifin, ciki har da yin barazana. Kakakin ya ce wanda ake zargin ya bayyana cewa sun yi garkuwa da wani inda suka buƙaci kuɗin fansa naira miliyan 10 ko kuma su kashe shi. Kakakin ya ce wanda ake zargin ya kuma amsa laifinsa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Umar Ali Fage, ya bayar da umarnin ƙara ƙaimi wajen zaƙulo wasu da ake zargi suna da hannu a lamarin. Kwamishinan ya sake nanata ƙudurin rundunar na magance matsalar 'yan bindiga, yana mai cewa za su tabbatar da ganin sun daƙile waɗanda ke aikata laifuka da waɗanda ke taimakawa 'yan bindiga. Ya kuma buƙaci mazauna jihar da su kai rahoton duk wani abu da ake zargi ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad Tahir, nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon sabbin cikakkun labaran. Fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya.